إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Muna ƙara godiya da jinjina da yabo da kirari wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu ya kawo mu wannan yammaci na Alhamis, dare na Juma'a, wanda ya daidai da 14 ne ga watan 11, 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, 15 ga wata, wanda ya daidai da 23 ga watan 5, 2024 miladiya in ya inganta.
23 ne?
23.
To.
Na to, cikin ikon Allah da kaddarawarsa da kuwacewarsa, babban shehin malaminmu Sheikh Malam Umar, wanda aka fi sani da Sheikh Umar Zaria, wasu ba sa sa shehu ma. Wannan babban shehin malami, sai yau Allah ya sa muka yi babban kamu cikin wannan gari namu na Gombe. Ubangiji Allah ya kawo mana shi. Kun san yadda malamai suke, duk inda suka tsinci kansu to aikin da kenan da'awa, da'awa aikin annabawa ko. To hakan nan Ubangiji Allah ya zaɓi wannan masallaci namu mai albarka na Ihya'us Sunna da ke jikin gidan Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, junction yan Watabod, unguwar Pantami kenan cikin garin Gombe. A daidai wannan lokaci muke tare da wannan babban shehin malami, wanda kai tsaye da ikon Allah za mu gabatar da shi domin mu ji irin tsarabobin da ya taho mana da shi. Gabanin malam ya fara, muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan mu na wannan gari, wato Sheikh ne, Alaramma ne, Hafiz, Profesa kuma Abdullahi Garkuwa, wanda aka fi sani da Besda. Akar makallahu, barka da isowa da dukkan sauran baƙi. Tunda insha Allah lokacin bayi da yawa yalwa sosai, insha Allah za mu ba malam ya su kwana, za mu ji da gaurin malam. Malam, Allah buɗe maka kirjinka ya baka daman isar da sako yadda ya kamata, sannan Allah ya ba mu daman amfanuwa, ba mu kaɗai da muke cikin wannan masallacin ba, har waɗanda suke bibitar mu a kafafen sada zumunta. Akar makallahu, fa tafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah Maɗaukakin sarki wanda a cikin ni'imarsa da fuskokinsa ya sake haɗa mu a wannan rana ta yammacin rana Alhamis daren Juma'a, kamar yadda ɗan uwana Malam Jamilu Baffayo farin gwani ko ya gabatar. Muna 15 ne yau ga watan Dilka'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke nan jikin gidan babanmu Alhaji Ibrahim Mai Zare, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, wanda ke nan Waterboard Junction a cikin unguwar Pantami a nan cikin jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Kafin in fara magana akan maudu'in da zan magana a kai, zan faɗi wasu abubuwa guda biyu. Na farko, ya ta kira na da Sheikh, tsakani da Allah ni ba Sheikh ba ne.
In ya ce Sheikh yana nufin tsufa ne, to ban gama tsufa ba, har yanzu da kuzari a jikina. Idan kuma yana nufin malami ne, to yanzu ma muka fara karatu. To saboda haka kyautata zato ne, la'alla Allah ya baka ladan kyautata zato, amma dai Allah ya sani ban kai matsayin Sheikh ba, yanzu ƙaramin ɗalibi ne. Na biyu, ina so kafin in shiga cikin maudu'in da zan magana a kai in yi amfani da wannan dama ta musamman in yi ta'aziyya na farko ga asalin wato babanmu wanda shi ne ya gina wannan masallaci, Alhaji Ibrahim Mai Zare, na rashin ɗaya daga cikin mace yayyinmu, ɗiya a gare shi, Hajiya Fatima Ibrahim Mai Zare, wanda Allah ya ɗauki rayuwarta. Tun bayan lokacin Allah bai kaddara shigowanmu garin Gombe ba sai a yau. Wato yana nufin Adda Fatima, Adda Fatima ko wanda na san duk an Adda Fatima duk an ji rasuwan. To yana amfani da wannan dama wurin miƙa ta'aziyyarmu a madadin dukkanin 'yan uwa, musamman du'at daga jihar Kaduna. Sannan na biyu akwai Alhaji Muhammad Diyal Garba, wanda ɗaya ne daga cikin dattawan da a shekaran da ne tafsiri a wannan gari da shi muke farawa, da shi muke rufewa. Kafin in taho ma shi yana nan. To Allah ya masa rasuwa kwanakin baya shi ma da suka shuɗe. Akwai ɗansa Malam Musa, wanda yana daga cikin ɗalibai da ba dare ba rana duk tare muke rayuwa da su, musamman idan na zo nan garin Gombe. Don haka waɗannan bayan Allah guda biyu ina roƙon Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya kyautata makwancinsu, da su da dukkan al'umman musulmi da muka rasa a wannan gari da ma wajen garin baki ɗaya. A taƙaice, muhadarar tamu zumunci ce, saboda galibi dai abin da za mu faɗa abubuwa ne da an saba jinsu, sai dai la'alla su shiga babin tunatarwa, domin Allah ta'ala ya ce tunatarwa yana amfanin masu imani. Na zaɓi matashi yadda zan magana a kai aya ce a cikin Alƙur'ani, cikin Suratin Nisa'i, aya ta 36, ayan da malamai suke mata take da al'ayatul huququl ashara fi Suratin Nisa, ayan da ta yi magana kan haƙoƙi guda 10 wanda Allah ta'ala ke son duk wani musulmi ya sauke su, kuma ya yi alkawari duk wanda ya sauke su aljanna ita ce masaukansa. To fata na Allah ya sa sanda za mu gama tattauna su ya zamto a ce ku tashi an gafarta muku, an musanya munanan ayyukanku sun koma kyawawa, kuma an ba ku matsuguni a gidan aljanna. Waɗannan haƙoƙi haƙoƙi ne waɗanda duk wanda ya same su to gaskiya karye baƙin ciki ko me ya rasa a gidan duniya, sabili da kowane ɗaya daga cikinsu yana sa Allah ya so bawa, kuma yana sa Allah ma ya gafarta ma bawa zunubansa. Idan ko Allah ya so bawa, to ya ce nakan kasance ni ne jinsa da yake ji da shi, ma'ana ban yarda ya ji wani abin da zai fusata ni har in yi fushi da shi, kuma ni ne ganinsa da yake gani da shi, wato ba zan bar shi ya leƙe-leƙen abin da har zai gano abin da zan fushi da shi in masa azaba ba. A gaba ya ce ina rantsuwa idan ya roƙe ni sai na ba shi abin da ya roƙa, kuma in ya nemi kariya na zan kare shi. To ka ga wannan ko gwamnati ba za ta iya maka wannan aikin ba. So a matsayinmu na musulmai waɗanda muke neman fatan samun rahamar Allah, shi yasa na ga dacewar mu ɗauko waɗannan ayoyi aya mu karanta domin mu fitar da haƙoƙin a ciki. Amma in kun ban dama, tunda muna tare da gwani, a gwanin ma kuka ce fari, to ku zaɓi ɗaya, ga fararen gwanayen, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Saboda muna shaɗantar da matashiyar, lallai ɗaya daga cikin gwanayen nan sai ɗayansu ya karanta mana ayar, sannan sai mu zo sai mu bayani a kanta. Ka ce to mai girma kwamishina ya amfani da ƙarfin kujera da mulki, ya ba da executive order. To kaji kai Malam Babbayo, saboda haka zai kyautu ka karanta mana ayan, idan mala'iku sun sauka sai mu muhadaran tare da su. Bismillah. Na mic, muna buƙatar mic ko?
Allah sa ta zo shek.
O na kyamara wane wannan? Akwai ku da kakale kakale, Allah ya yafe muku. Na'am. Wannan?
Shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya saka maka da alkhairi. To yanzu da Allah ba ku ji kamar ma a tashi muhadaran haka ba. A takbir. So masha Allah. Wannan aya da malai karanta, kamar yadda na faɗa, ita ce aya ta 36 a cikin wato Suratun Nisa. Kuma malamai suka ce tana magana kan haƙoƙi guda 10 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatan duk wani musulmi ya zo da su. Allah ta'ala ya buɗe waɗannan haƙoƙi da haƙƙi na farko, wanda shi ne mafi girma kuma mafi muhimmanci a kan sauran. Domin idan ba a samu na farkon ba, to sauran ko an yi su za su kasance haba'an mansura, za su zama ƙura abun korewa don ba su da matabbata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku taya ni ƙirga su kafin mu dawo kansu. Na farko, Allah ta'ala ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta kuma ku bauta ma Allah, kada ku kuskura da ɗai ku yi tarayya da shi a cikin wani abu ko da wani abu, ko menene wannan abun. Wannan na nawa kenan? Na ɗaya. Allah ta'ala ce wa bil walidaini ihsana, dangane da abin da ya shafi iyaye guda biyu ku kyautata musu. Mun samu nawa? Biyu. Wa bidhil qurba, sannan kuma da wanda yake makusanci. Nawa? Uku. Wal yatama, da maraya. Wal masakin, da mabukaci wanda yake talaka. Sannan wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa. Wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda yake na gefe ko na nesa. Sai wasahibi bil jambi, da wanda yake aboki na gefe. Kun samu nawa? Na'am. Wabni sabil, sai ɗan tafarki wanda yake kan hanyar tafiya. Wa ma malakat aymanukum, da kuma abin da hannayenku suka mallaka na bayi. Mun samu guda 10. Tilka asharatun kamila. To sai Allah ya rufe ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a taƙaice. Na farko, Allah ta'ala ya ce a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta. Mun sani wasu ayoyin sun ƙarfafi wannan gaban da cewa Allah baya gafarta ma dukkan wanda ya mutu yana shirka da shi. Har ya faɗi duk wanda ya mutu yana shirka da shi ya ɓace ɓacewa mai tsanani. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Sannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu sun zo sun tabbatar da duk mutumin da ya mutu baya shirka da Allah, ko ya ce la ilaha illallah, ya tabbatar da ma'anoninta kuma ya faɗe ta domin Allah, ya rayu a kanta bisa cika sharuɗanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shigar da shi aljanna, ko a wata riwayan ya ce wuta ba za ta taɓa shafansa ba. Tsantsanta bauta ga Allah ko shakka babu yana sa Allah ta'ala ya so bawa. Idan kana so ka gane zafin shirka, to ka kalli abin da ka fi ƙauna a rayuwa, a ce za a yi ma wannan abin kishiya, a za ku yi tarayya da wani a cikinsa. Ya mutum zai ji a ran shi? Mutumin da ke son matansa, a ce za su yi tarayya da wani a iyalinsa, kaga za ka ji abin bambara kwai, wai raƙumi a kabas. Idan mutum ɗan kasuwa ne, ya ga wani ya taso a fannin irin kasuwancinsa yana haɓaka, in ba Allah ya ba shi ƙarfin imani da ikhlasi ba da kyawun zuciya, sai ji zafi a ran shi.
Haka Allah halicci mutane. Haka nan a mulki da sarauta, duk wanda ya nemi gwamnati cikin gwamnati, to gwamnati ba ta barin sai ta tabbatar ita gwamnati ce, ko ba haka ba ne? To walillahi almathalul a'la. Allah madaukakin sarki shi ya samar da ɗan adam daga rashi, shi ya azurta shi, shi ya raine shi, da can ba shi ya samar da shi. Hal'ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ta'ala ya faɗi wannan. To ta ina kake tsammanin yau ɗan adam ko mutum ne ya haifi ɗa, lokacin da ɗan nan aka sha wahalansa tun yana ciki, aka haife shi, aka raine shi tun bai san ciwon kansa ba, har ya zo lokacin da ake da bukata a ci moriyansa, sai ya kalli mahaifinsa ya ce ma mahaifin, ba ni ba ka, ni ba ma kai ka haife ni ba. Ya mahaifi zai ji a ransa? To kaga wannan ba halittansa yi ba, haihuwansa yi. To ina ga Allah da shi ya halittan kuma sai a ce za a haɗa shi da wani? Kai ka san ba za a zauna lafiya ba. To idan ka kalli girman wannan laifin da zafinsa, sai ka kaddara kuma to ya kuma wanda ya sauke nauyin da Allah ya ce ya sauke, ya biyayya, ya da'a, shi kuma ka san zai ji daɗin rayuwa ko shakka babu. To wannan kakkai shirka da Allah. Shirkan nan sawa'un a rububiyya ne ko a uluhiyya ko a asma was sifat. Kar ka ɗauki wani aikin da Allah ke yi ka baiwa wani Allah ta babin halitta, shine a rububiyya ne. Mutum ya tashi ya je wurin boka da nufin boka ya sama masa ko arziki ko farin jini ko mulki ko haihuwa ko ma menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka da kafar sai je wurin wani mai kulumboto ko mai duba mai bugun ƙasa, ya kuma gaskata shi akan abin da yake faɗi, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya butulce wa abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine alqur'ani. A wani wurin kuma ya ce ba za a karɓi sallar mutum ba kwana 40. To da yake Allah ta'ala ya san da duk waɗannan uquba da ya tanada, sai ce wa abudullah, in kana neman zaman lafiya to ka bauta ma Allah shi shi kaɗai. Ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al al-zahira wal batina. Abinda ake nufi da bauta, duk wani abu wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi, tun daga abin da ya shafi ƙuduri na zuci, kamar yarda da samuwan Allah, kamar yarda da daidaituwan Allah akan al'arshi, kamar yarda da cewa Allah yana sama. Kaga waɗannan dukkaninsu ibadu ne na zuci. Kamar na furuci, hailala da tasbihi da karatun alƙur'ani, kamar na gabbai, sallah, kamar wanda ta haɗa duka ukun, aikin hajji. Duk abin da za ka yi in dai Allah ne ce a yi kuma Allah ya yarda da wannan abin, to ka yi shi domin Allah. Idan kai wannan ka tsira. To shine abin da gaba ta farko take kira a kai, shine ibadatullahi wahdahu dunal ishraki bihi shay'a. A bauta ma Allah shi shi kadai, kar a haɗa shi da kowa a ciki. Sai gaba ta biyu, wa ya halicce mu? Ta wace hanya muka zo duniya? Sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Dangane da iyaye biyu ka kyautata musu. Saboda me? Saboda kamar Allah na cewa da kai duk alkhairin da kaga ka samu a gidan duniya ta hanyar iyayenka na suka yi zama sanadi. Don haka kamar yadda ake kaɗaita ni da bauta, to ka kaɗaita musu da kyautatawa, matuƙar ba ya saba mu abin da ni Allah na zo da shi ba ne. In ka ga baka bi su ba, to ya zamto hurumin Allah suka shiga. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Nan ne kadai jan layin yake. Wa bil walidaini, iyaye biyu. Allah bai ce muslimani musulmai ba, wannan ya ƙunshi hadda waɗanda ba musulmai ba. In dai iyaye ne to ana kyautata musu. A abin da ba za a kyautata musu ba sai abin da ya zamto saɓan Allah ne ko shirka ce irin wanda suke yi a ciki. A wannan kuma sawun giwa ya take na raƙumi. To don haka wannan kyautatawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, idan ka kalla za ka gane cewa su iyaye sun yi maka kyautatawan ma da duk abin da za ka yi musu a duniya ba za ka iya biyan kyautatawan ba. Kun san menene shi? Shine da suka yi haƙuri, suka jure, suka kawo ka duniya ta hanyar aure. Babu wani mutumin kirki Face yana fatan a ce ta hanyar aure ya zo duniya. Kaga duk da cewa ba laifinsa ba ne shi abin da aka haifa. Shari'a ba ta zargin wanda ya zo ba ta hanyar aure ba, dan ba shi ya ja ma kansa ba. To amma ka duba ta gomashin da iyaye suka yi maka, suka yi haƙuri aka haife ka ta hanyar da Allah da manzansa suka yadda da shi. Wannan kaɗai da za a ce ka biya wannan ni'imar ba za ka iya biyan ta ba. Ballantana za ka tadda cewa kusan duk wahalan da suke sha a ban ƙasa domin kai ka rayu ne. Suna kai matakin da abinci bai shine damuwansu ba, ɗaura sutura a wuyansu mai tsada ba shi ke gabansu ba. Menene a gabansu? Wance ta samu miji ta aure, wane ya gama jami'a, wane da ya gama ya samu aikin yi, ya tsaya da kafan shi, ya kula da iyalin shi. Ba fa ka kula da su ba, ka kula da iyalinka. Da wuya ka ji iyaye suna fatan kai ka mutu don su ci gadonka, amma za ka yi samun 'ya'ya da yawa masu gurin iyaye su mutu don su su ci gado. To waɗanda suka yi maka wannan gata, Allah ya san da zamansu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kuma Allah ya san aikin yana da wahala, ba aiki ne mai sauƙi ba, domin duk abin da zai kai ka aljanna yana da tsada. Allah ta'ala ya ce ala inna sil'an Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku tsaya ku ji magana da kyau, hajar Allah, commodity na Allah fa yana da tsada. Amma ku tsaya ku ji ƙarshen tsadan kayan Allah ita ce aljanna. Ma'ana ku yi ƙoƙari ku yi aikin aljanna. To sai Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ga ayan da ita za mu fassara sai mu je gaba na gaba. Kai mun isharar lokaci saboda ina so prof ya magana. Yawwa. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa idan karkace an kira ka a waya prof, kana nan tare da mu insha Allah. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da cewa da ɗaikar abauta ma kowa face shi shi kaɗai. Wannan haƙƙi ne na Allah. Sai ce wa bil walidaini, su ma iyaye biyu da sanadiyansu ka zo duniya za ka bauta mun, na yi musu kara, shine isanin ka kyautata musu. Ina ma'anan kyautatawa? Ko da za ka haƙura da naka jin daɗin don su su ji daɗi, to ka yi, ni Allah zan biya ka da aljanna. Kuma duk mai kyautata ma iyayen shi alkawari ne daga Allah ba zai zauna da baƙin ciki ba. Idan kaga kana yawan zama a baƙin ciki, je ka tambayi alaƙanka da iyayenka, suna raye ko bayan sun mutu. Ba ni na faɗa ba. Hadithi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Imam Bukhari, mutane uku da ruwa ya taso musu suka shiga kogo, dutse ya gangaro ya rufe bakin kogon da suke ciki. Suka ce ku zo mu yi tawassuli da ayyukan ƙwarai da muka yi, mu roƙi Allah ya kawar mana da wannan dutsen. Wani ya faɗa nashi, daga ciki akwai wanda ya ce ya ba wani aikin kwadugo, ya zo biyan shi kuɗi, ya tafi bai amsa ba, ya siyan mai dabbobi, ya ta mai kiwo, har ƙarshe abin da ya faɗa. Muhalli shahid dai a cikin mutane ukun nan akwai wanda ya ce shi ya fita neman ma iyayensa nono da za su sha da dare kafin su yi bacci. Lokacin da ya dawo sai ya tarar da su bacci ya rinjaye su, ga 'ya'yan shi da matan shi cikin matsanancin yunwa. Ya ce amma haka na riƙe nonon nan a hannuna ina jiransu har sai da suka farka. Da suka farka suka ce subhanallahi, me yasa baka ciyar da 'ya'yanka da matanka ba, ka tsaya a wahalce mu da muke bacci? Ya ce alkawari ne ba zan ci ba har sai ku kun ci, ‘ya'yana ba za su sha ba har sai ku kun sha. Ya ce ya Allah, idan na yi wannan dan neman yardanka ka buɗe mana hanya. Wallahi al'azim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai buɗe dutse ya matsa, ƙofa ta buɗe suka fita. Ana tawassuli da kyautata ma iyaye. Shine Allah ya ce wa bil walidaini isana. Imma yablughanna, haka ne gaba? Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Za su iya tsawon rai, karka ce mun gaji da jinya, baka gaji ba, su ba su taba gajiya da kai da fatan ka mutu ba, ba su yi ba. Kakan mata fitsari da bawali da bayan gida akan cinya, tana murmushi za ta share. Jikinta kake tsotso ka cije ta, amma sai ta dariya. Bata taba fatan rashin lafiya ya zo maka ba. Abinci wannan in ta ci ba ta iya cinye sai ta tabbatar kai ka ci. Wani lokacin har magidanci, ba wai yaro ƙarami ba. To Allah ta'ala ya ce idan girma ya kai su za ka ga rauni a tare da su. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. To za a zo lokacin da za su dawo kaman ƙuruciya a baya. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin. Na san kai ɗan zamani, ɗan zamanin crypto da notcoin, ɗan tafashe. Eh mana, duk ta fashe, jama'a sun haukace. Na ji Malami ne Daura na magana wanda mai alkawarin jirgin sama, yana ta neman shi bai gan shi ba. To ina ɗan Najeriya ko? Allah ta'ala ce fala taqul lahumu uffin. Karka ce mama an wuce wannan yayin. Karka ce daddy, please, I'm very sorry, wannan muna new 21st century. Ƙarya kake yi. Allah ya fi ka sani da century ya saukar da Qur'ani. Akwai development, akwai wani technology da ya kai wahayi ne? Ba taba ba, kuma ba za a yi ba. To wahayi ke cewa kai da'a. Kawai irin dan ƙauye ne, technology da ba za a taba kaman shi ba yana umurtan kana bin wanda aka na ci baya. To annabi Allah ta'ala ce wala fala taqul lahumu uffin. In kana so mu wanye da kai ranar alkiyama, kar in ji ka gaya musu bakar magana. Da ɗai duk wani abu da zai nuna kaskanci kar kai musu, ko da tsaki ne. Wala tanharhuma, in sun ƙwace motan da kake hawa sun ce ka tafi a ƙasa, kar kai musu tsawa. Alaman sun haifi ɗa na gari kenan. Ko na ga wani mutum da ya siya sabuwar siyana, ya ci bakar wuya, tara kuɗi, yana zuwa ya nuna mahaifin shi ya siya mota, ana murna. Mahaifin ya ce na samu mota. Ya ce baba kana so ne? Ya ce na rantse da Allah ba zan ƙara hawanta ba, na bar ma. Ya ce shekaran shi kusan 7 yana tara kuɗin. To kuma za ku bi tarihin shi ba za ku ji ya tsiya ce ba wallahi. A haba, Allah ake magana ba. La tanharhuma, kakkai musu tsawa saboda abu. Wani dattijo suna zaune da ɗan shi, ya ce ma ɗan, wane? Ya ce na ce menene wancan? Tsuntsu ne a katanga. Ya ce baba tsuntsu ne. Sai ya ce na'am. Sai ya ce wane? Ya ce na ce menene wancan? Ya ce baba ai na ce ma tsuntsu ne. Sai ya ce haka ne. Ya ce wane? Ya ce na menene wancan? Ce baba haba baba, na ce tsuntsu ne, tsuntsu ka matsa. Ya ce ni ko kaga da kana yaro so 36 kana tambaya na ina baka amsa. Ya ce kaga tsuntsu kana yaro so 36 kake tambaya na menene ina faɗa ma tsuntsu ne, amma kaga shi tambaya uku yana nema walatan harhu ma za ta taso. A gani? Wallahi ba daidai ba ne jama'a, mu kyautata ma iyayenmu. Yana daga cikin abin da ke haifar da hukuba a rayuwa, muzanta musu. Allah ya ce kai walatan harhuma ko wa qul lahuma qawlan karima. In ka tashi magana da su ka gaya musu magana mai karamci. Annabi Ibrahim mahaifinsa gunki yake bauta ma, sai ce ya abati, ya girmamawa ce wannan. To kar kai musu tsawa. In an samu cin karo da abin da ranka ke so, kai haƙuri, kai shiru. Su iyaye ko nasiha ne ba a musu cikin fushi, ba a musu sanda suke fushi. Ka kiyaye abu biyu, da iyaye da miji, mata ga miji, ɗa ga iyaye. Ba a musu magana da fushi, ba kuma a musu sanda suke cikin fushi, saboda za a ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. To shine Allah ya ce kakkai wannan. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana na karamci. Wa khfid lahumu janaha dhulli min rahma, ka sauke musu fuka-fukai na rahama, ma'ana su san sun haihu, ko da faskare ne je ka kawo su ci daga guminka. Ya ce ai muna da shi a gida, ka ce baba na wani ke so yau a ci a gida. Shikenan, ya san ya haifa ya mora. Wani sai ce ai yana da shi, ko yana da shi ka yi ka nemi yardan Allah. Jama'a kun ji wannan? Sai Allah ce tsuguna bata kare ba ko sun mutu da sauran aiki. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah kai musu rahama. Sai ya ce dan ka gane ka tuna ka dage, ya ce kamar yadda suka ji kanka kana ƙarami. Wata fa tun kana ciki ake zuwa antenatal, ba amma san waye kai ba, ba san me za a haifa ba. Haka za ta yi ta zaryan asibiti tun ana sati 4 za a dawo da ita sati 2. Sai ga an ce to ki fara siyan da kaza da kaza da kaza, ki tanaji kuɗi ya shigo. Matan na haihuwa sai ka koma aljihun mahaifin, shi ma kuma har a ƙare da cin bashi a wani abin da a fita kunya. Ba haka ba ne? Waye biya maka kuɗin makaranta? Waye tare maka faɗa? Wane ne ya wahala don kai ka ci? Shi ne. Allah ce ka tuna irin wahalar da suka sha, kai ma roƙi Allah ya ji kansu kamar yadda suka ji kanka. To.
Wannan shine, ina ga na tsawaita a nan, a yi haƙuri mu je na gaba. Dai su ne sanadiyan samuwarka daga rashi. Sai na uku, Allah ta'ala ya ce wabidil qurba, ko da wanda yake makusanci ne. Ko sadaka za ka yi, ana so kai ma ɗan uwanka na jini, ya zamto in dai Allah ya baka, to ɗan uwanka na jini ya san Allah ya baka. Sai dai idan maslaha ta sa wani na nesa, kila la'alla an samu wanda ya fi shi buƙatuwa kuma yana cikin matsi. To amma ko dai wanne ne, ya zamto ɗan uwanka yana amfana daga abin da Allah ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani sahabi ya zo ya ce masa, ya Allah, na ji Allah ya saukar da aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa dacewa da nagarta da alkhairi wanda ita ce aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sahabin ne ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai mu ne Allah ke gwadawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai, aljanna sai da gwaji, aljanna sai da jarabawa. Wala nabluwannakum. Shine sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san gona na mai suna Bairuha, wata gona ce lambun ni'ima malam, hatta ruwanta a Madina, ruwan rijiyanta ba ɗaya ke da sauran rijiyoyi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda take bashi sha'awa, in ya fito yakan shiga ya sha ruwanta ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai na santa, gata da girma, gata da ni'ima. Sai ya ce to na baka ita 100% ka sa ta duk inda ka ga dama. Ya ce gata nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya magonanka albarka, amma zo kusa. Ya zo ya ce kana da yan uwa? Ce je ka raba ma danginka na jini. Ya ce innaha silatun wa sadaqa. In kai haka ladan sadakan da kai nufi cas ka samu, sannan kuma ka samu ladan zumunci. Zumunci ko kaga sunanta Ar-Rahim. Allah ce kuma na tsago ta ne daga cikin suna na Ar-Rahman. Duk wanda ya sada ta zan sada shi da aljanna. To shine wannan ma'anan wabidil qurba kenan da mala ya kawo a matsayin da Allah ta'ala ya ambata mana a cikin abin da yake na haƙoƙi. Wannan ya shafi, malamai suka ce, maza da mata, musamman ma mata. An gane ko? Kana da kanwa wanda take gidan miji, mijin ba hali, ana ta abin nan, tambaye ta wace sana'a za ta iya yi. Ka ɗan yi azumin wata ɗaya, abin da ka saba kashewa ka haƙura ka ce ƙanwanka gashi ki jari. Ka taimake ta, ta yi gidan kaji ta miƙe, ta ci, 'ya'yanta su ci, mijin matan da babu ne shi ma ya ci arziki. Ka kyauta. Da yawa muna mantawa da irin wannan, sai a ce ai tana da gidan miji. To in ba su da shi ka taimake su, ba matsala ba ne. Haƙƙi na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal yatama, da marayu. Malamai suka ce duk wanda kaga yana mai da hankali akan al'amarin maraya, to yana kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, ba haka ba, duk mai cewa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, daga cikin jarabawan da ake gane ya ci jarabawa da gaske yana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a ga yana damuwa da al'amuran marayu. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi ya taso ba uwa ba uba. So don haka duk wanda ke kula da maraya kamar yana jaddada ƙaunan shi da tausayin shi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah sallallahu alaihi ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya a gidan aljanna kamar haka muke. Malamai suka ce kamar yadda ba wani yatsa tsakanin na tsakiyar nan da wanda ake tahiya, to kamar haka kai ma ba wani abu da zai sha makance tsakaninka da shi. Wasu malaman suka ce ana nufin yanda wannan ya fi tsawo wannan ya biyo shi, to yana gaba ne kana bin shi. Kowanne ne dai tare da Annabi kake, kakanka ta yanke saka. So da haka a kula da marayu, an gane ko? A ɗauki nauyinsu a kuma taimake su. Na biyar, Allah subhanahu ta'ala ce wal masakin, da mabukata, su ne asalin wato talakawa, a tausaya musu ta hanyar wato a gusar musu da duk wani bukatuwa irin nasu. Akwai wani mutum da ya wani abu a Kaduna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya aiko mana ya ce da Allah akwai wani direban shi, shi yanzu baya Kaduna tun 2019, shekara kusan 5 kenan. Ƙarshen wancan shekarar ne, shekara 4, ƙarshen 2023 ne ya turo. Ya ce direban shi ne, shi baya zama a Kaduna yanzu, amma kawai bai sallame shi ba saboda ya gan ya sallame shi bai da wani aikin da zai iya yi, shi yasa bai tuƙa shi, Amma yana biyan shi albashi duk wata. Kaga wannan kyautatawa ne ga mabukaci. Kar ka kalli ai me na amfana da shi, a'a, kai me kake so ka amfana a wurin Allah, shi ake magana. To suna su biyar ne, mahaifiyar iyayensu sun rasu, gidan da suke na gado ne, wasu suna wani gari daban, mutum uku a ciki. To waɗannan mutane ukun shine suka ce gaskiya suna buƙatan a sai da gidan nan saboda su amfana da dukiyar da aka bar musu gado, su ma ƙarfinsu ya fara ƙarewa. So kaga su ma suna da dalili, tunda dama Allah ya ce a raba gadon. To wannan bawan Allah, dalilin da ya sa ya turo su wurinmu shine a samu dillalai daban-daban su yi ma gidan nan kuɗi. Aka yi masa kuɗi a mafi tsada da tsaka-tsaki da na ƙasa. Aka tara su, wanne kuke so? Suka ce su ko wanne aka ɗauka ya musu, ko na ƙasan ne, tunda ko ma menene, su dai su samu abin da za su riƙe. To sai aka ɗauki, sai shi mutumin ya ce a ɗauki mafi tsadan ciki ɗin, mafi darajar. Aka ɗauka, ya ce to gaba ɗaya ya turo kuɗin aka raba musu, ya ce ya ba direban nan kyautan gidan. Wallahi mu muka yi wannan, har ni ina da kwafin ma rabon gado yana wurina. Ya ce ya ba shi kyauta. To dan Allah, kana ga Allah shi zai bashi ba gida a lahira? Shi ɗan adam ya wannan karamcin, to ubangijinsa me zai yi? Shine abin da zan bar ku da shi. To wal masakin, ku taimaka ma waɗanda suke mabukata ne, musamman irin wannan halin da ake ciki. Na shida, Allah ta'ala ce wal jari dhil qurba, da wanda yake makusance na kusa. Malamai suka ce shine wanda a tsakaninka da shi akwai kusanci, dan wa ko dan kani, wanda dai kuna da kusanci na zumunci. Wasu malamai suka ce shine makwabci wanda yake musulmi, jaril muslim. In dai musulmi ne to ya fi kusanci. Kaga yana da wasu haƙoƙi a kanka. In yi atishawa ya ce alhamdulillah, za ka gaishe shi. In ya gayyace ka walima, za ka amsa. Sunna ma ka ije azumi, in ta nafila ce ka amsa mishi. Ko in ya mutu za ka bi jana'izarsa, za ka yi masa sallah, duk haƙoƙinsa ne wannan. To shine suka ce shine ma'anan waljari dhil qurba. Sannan sai haƙƙi na bakwai shine waljaril junub, na gefe. Wannan shi kuma malamai suka ce shine wanda babu wata alaƙa ta jini a tsakaninka da shi. Wasu suka ce zai yiwu ba Yahude, zai yiwu ba Nasare. Wasu malaman suka fassara wannan da abokin tafiyanka, ko da a motan haya ne ko abin hawa. Kun hau mota daga nan, ka hau a daidaita sahu ko NAPEP, za ka sauka a asibiti, bakin asibiti, ko a Jeka da Fari. Wannan da ya zauna a gefen ka makwabcinka ne. In ka cutar da shi, ko da da hayakin sigari ne, Allah zai tambaye ka haƙƙin makwabtaka. In ka cutar da shi, ka taka shi ko ka zage shi ko kai gulman shi, Allah zai tambaya a kai. To malamai suka ce ko ba Yahude ko ba Nasari. Abin da zai sa kuma ka fahimci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi makwabtaka da waɗanda suke ba musulmi ba ne. Bal ma an samu yaro matashin da ke masa aiki a gida yi rashin lafiya mai tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zai gaishe shi, ya ga alamar ransa za ta iya fita, a wannan gargara yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ce ka musulunta. Sai ba mahaifinsa na wurin, sai ya juya ya kalli mahaifin shi, sai ya dawo ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane tsoron mahaifinsa yake ko kunyan mahaifinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga ido ya kalli mahaifin. To kaga saboda kyautatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mi, sai ya ji kunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba kyautatawa, shafa ma idansa to ka zai yi rashin mutunci. Amma sai ya kalli dan, sai ya ce ati Abal Qasim. Ba Yahude, ba Yahude ne, wai Abal Qasim. To mu mun ce sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka mutu. An fahimta ko? Ya ce kai ma baban Qasim biyayya, duk da shi kila da girmamawa yi. Ƙarshe sai yaro ya musulunta kuma ya mutu a wannan jinyan bai tashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gode ma Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta. Kaga wannan ke nuna wannan yana daga cikin haƙƙin makwabtaka, ka kyautata mu wanda ba musulmi ba, idan ka samu kafa ka kira shi zuwa ga musulunci da kyawun kira da kyawun mu'amala. Allah ya taimake mu. Na takwas, Allah ta'ala ya ce wabni sabil, da wanda yake ɗan tafarki ko wabni haka ne, wasahibi bil jambi, mun yi shi? Na'am. To sai na tara kenan, shine wabni sabil, wanda yake ɗan tafarki, wato bako kenan. Mu ma kaga kan mu zo na hannun ci kaji ko? Haka ne malam Giwa? Mun ci kankana, mun sha ruwa, mun ci kaji. To kaga kuwa kun yi aiki da wannan ayan. Farin gwani. Kwamishina, Wabni sabil, da ɗan tabarki irin su Umar Shehu Zaria a halin yanzu, ko ba haka ba ne? To idan shi bako in ya zo, duk abin da aka yi masa da shi yake tafiya a bisa imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da balaraban ƙauye ya zo ya ce mishi, kai ka ban kyauta. Wani abu ya faru mara daɗi, ya ce me kake so? Ya ce dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koro dabbobi masu yawa ya bashi, ya ta kaɗa su ya tafi. Da ya tafi me ya je ce ma mutanen shi? Ya qaumi aslimu, ya ku mutane na, wallahi ku je ku musulunta. Fa inna Muhammadan, ka ji ƙauyancin ko? Me kai ce? Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sai kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana kyauta irin kyautan wanda bai tsoron talauci. To kaga shi wucewa ya zo, abin da ya sani kenan. Daga baya da ya zo ya zauna ya zama ɗan gari, ai sai gana she ba saboda tumakai ake musulunta ba malam, sai koma imani da kiyamun laili. To wabni sabil, a kyautata ma matafi, saboda shi saƙo kake bashi, kuma kana koya masa darasi ne. Shi ma in da marowaci ne a garinsu, yanzu ya zo motarsa, ga Malam Ibrahim ya taɓa shiga rami ya fasa tayan gaba da na baya lokaci ɗaya. An yaka ko ba yi ba? Wani ya baka kyautan tayan shi kuma bai jira ba. To yanzu dan Allah gobe kai zaka ga wani tayansa ya fashe ka wuce? Zai wahala. Kun gane ko? To wani yana fitar da mahasin na musulunci, kyawun musulunci. Yan uwa, na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma malakat aymanukum, da abin da bayin a hannuwanku ya mallaka, wato su ne bayi. Idan mun ɗauka a wancan zamani da ake da bayi, idan mun ɗauki faɗin ma'anan wannan gaba, sai ɗauki hatta waɗanda suke aiki ƙarƙashinka masu rauni, irin waɗanda suke jiran sai ka ba su sannan su ce Allah saka da alkhairi, su kai gida a kaɗa a ci ko ba nama. Kaga waɗannan ba su da wani dabara ko wani ƙarfi sai daga abin da Allah ya sa ta hannunka ya gangaro gare su. To idan Allah ya sa irin waɗannan a tare da kai, to ka san cewa Allah ya buɗe maka wagegiyan ƙofa ta zuwa aljanna. Malamai suka ce kai hattal baha'im, har dabbobi marasa magana. Mun ga karuwa a hadithi ingantacce da ta ba kare ruwa da takalmi, Allah ya gafarta mata. Ko sannan kuma me annabi sallallahu alaihi hatta dabbobin ni'ima da muke ci, ya ce idan za ku yanka dabba ku wasa wukan ku hutar da dabban, kar ku zalunce ta. Dirza wadda za a yi so biyu ta wuce lahira, kar a yi mata bakwai, ai ta kiki kaka ta wahala. Kaga wani yana cikin wa ma malakat aymanukum, saboda dabbobin mallakan ku ne, mata'an lakum wa li an'amikum. Saboda haka waɗannan su ne kalmomi na dama dai mafi girma abin da ya kawo ni muhadaran nan, zumunci, ta'aziyya, sai kuma nasiha da tunatarwa. Kuma ina ga da waɗannan 'yan kalmomi insha Allahu ta'ala na sauke abin da nake fatan sauke shi ga 'yan uwa nan da dama a wurin. In ma da sauran lokaci na ba su kyautar lokutan. Ina a'a akwai, in dai naka ne da shi. Kafin in tsaya, ina son yi godiya ta musamman ga musamman iyayenmu daga cikin malamai a wannan gari da sa'anninmu da ma 'yan uwa waɗanda ake tare da su tun daga sama har ƙasa, musamman iyayenmu yadda na faɗa, waɗanda kafin mu shigo galibi duk sai mun kira a waya, kuma alhamdulillah mun kira ɗin, wanda daga cikin ma samara na abin nesa aka samu wannan muhadara ɗin. Muna godiya da kulawansu da goyon bayansu a koda yaushe a duk lokacin da muka zo wannan gari, wanda ba sai na faɗi ko ɗaya ciki ba, na san duk kun san duka wani malami na sunna a wannan gari shi nake nufi. Sannan kuma ina ban haƙuri ga waɗanda la'alla mun ta ƙoƙarin yin waya har iz yanzu ban samu mun yi waya ba har muka shigo. Ina ba da haƙuri akan hakan, ba ita ce sunnar da muka saba a kai ba. Idan dama ya samu insha Allahu za mu yi ziyara, idan ba mu ziyara ba ina ba da haƙuri. Wannan zuwan ta taso ne a ƙasa da awa 48 ta ƙullatu zuwa yanzu, da haka insha Allah akwai zuwa na musamman da za mu yi. Ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma jihar Gombe da garin Gombe albarka da malamanta da masu kuɗin cikinta, 'yan kasuwa masu taimakon addini da ɗaliban ilimi da duka al'umman da ke cikin gari. Allah ya musu albarka, kuma Allah ya muku jagoranci al'amuran da kuke gabatarwa. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, ya ba mu damina mai albarka.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan zai dawo.
Ni fa kamar minti 5 na ga aka yi.
A kai na yi.
Na ga agogon kamar jansa ake ji kamar.
Farin gwani.
Sheikh.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kara rayuwa albarka. To kamar yadda muka saurari Sheikh Umar Shehu Zaria, wanda ya tattaki takanas ta Kaduna har zuwa Gombe, ya gabatar mana da wannan muhadara mai banƙaye. Malam, Allah ya sakanta maka da aljanna. Duk da malam mun yi kewarsa gaskiya sosai, kowace shekara muna haɗuwa da malam, musamman shekara 2 da wuce Ramadana, malam ya yi tarayya da mu daga farkon Ramadana har ƙarshe. Sai ya zamanto wannan Ramadanan kuma kash muka samu ɗan tasgaro, amma insha Allahu dama Sheikh Malam Musa Adam mai hula ya ce Sheikh Alu Sheikh Gombe. Yawa, Sheikh Alu Sheikh Gombe. To Ramadan dai mai zuwa insha Allahu malam muna nan muna addu'a. Eh, waccar kan tunda ta wuce shikenan, afallahu amma salafa. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Malam, Allah ya sa kan ka da aljanna, ya ji kan hajiya, ya gafarta mata, ya yafe mata, ya sa ku rabu lafiya da allaji shi. Allah ya ƙara masa albarka wa rayuwa. Kamar yadda Sheikh ya ce a gabatar da profesa, duk da yana ta bada uzuri, amma shi ma Sheikh in bana ari bakinsa, executive order ne. Yawa, executive order daga wurin Sheikh zuwa prof. Kwamishina na science and technology na wannan jiha tamu mai albarka, kuma wanda suke da kyakkyawan alaka da ɗaliban ilimi, wanda mu shine namu gaskiya. Yawwa, duk inda ake hidimtawa addini, to gaskiya prof, Allah da ya ƙara jan likafa ta yi gaba. Dukkanin ɗaliban addini, musamman Ahlus sunna na wannan gari, har ma waɗanda ba sun ba, suna sanya albarka. Ubangiji Allah kuma ya karɓa. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Insha Allah ina ga prof zai zo ya sanya mana albarka da irin baiwar da Allah ya masa. Akar makallahu alhafiz bisa a nan za ba shi shi a nan za ka zo shi.
Wannan dai.
Wannan executive order ne.
Daga wurin shi. Prof.
Farin gwani, ka ci bashi wallahi.
In ka gama kawai kullewa za ka yi.
To na rufe mana kawai. Kai, sai gari ya waye ge.
Dama daga Gombe aka samu. Kalmar ku ce wannan.
To, wannan jefar kuma.
Wannan shi na ganin kwana.
To. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa
To wallahi har dai zamana nan ban san me zan ce ba. Illa dai mu gode wa shi a Sheikh da wannan ziyara. Ina hanyar Kano, ina gangarowa, na ga wayarsa ya ce min zai taho, don na yi niyan kwana Bauchi ne kwana 2. Saboda ziyaran shehi na ce dole in gangaro, ba za a yi laccan nan ba tare da mu ba. Saboda baiwa da Allah ya mai da zalaka na iya isar da sako. Yanzu dai muna gani cikin 'yan mintuna kaɗan sai muna ga yayi awa 1, amma sai kaga kawai minti 10 ne. Allah saka musu da alkhairi. Wallahi wannan hidima ta addini abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Ka bar iyalanka, ka bar duk abin da kake, har dai a wannan lokaci mai wahala na rayuwa. Mai kawai Allah kaɗai ya san na nawa ya sha daga Zaria, daga Kano, abunan Kaduna zuwa nan, amma an zo an yi shi kawai yarjuna tijaratan lan tabur. Shi yasa muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗin ƙirji, akarmakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ita ce hanyar da za a dawwama a kai har zuwa aljanna insha Allah. Ga matasa kuma, muna cikin wani generation ko era na tashin hankali, mana ba kowa zai lura ba sai wanda ya yi zamanin baya, irin iyayenmu su za su gaya mana lalle wannan zamaninmu zamani na fitina ne, zamani ne na wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Saboda mene? In yattabi'una illa dhann.
Kowa hannun shi yanzu haka yake, kowa hannun shi yana haka haka haka. Duk gunda ka shiga, na ga wani ya nuna wani ya zo lecturing yana haka kafin yaran su shirya. Malamai sun ba da fatawa, masha Allah, amma na sai ka duba shi lokaci nawa yake jaye ma, minti nawa ya ɗauke maka, distraction da ya sa maka a tunaninka. Kar ka manta daga lokacin da ka gama mining ɗin, kwakwalwanka kuma zai zama used to wannan mining ɗin, sai zama ya yi saturating maka tunaninka. Amma na a daidai lokacin da ake buƙata ka yi focusing kan rayuwanka da duniya ma gaba ɗaya, sai ka ɗimautu. Wannan tafarki ko hanya da ake ciki na musulunci, wala ita kaɗai ce hanya wanda ake bi a samu sa'ada na wannan rayuwa. Saboda in muka ɗauko misali hadithin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amrillah la yadurruhum man kadhalahum. A wani ruwaya na Bukhari yake cewa man kadhabahum, yake cewa hatta ya'tiya amrullahi wa hum zahiruna 'ala nas. Shi yasa Abdul Muhsin Al-Qasim yake cewa ai az-zahiruna 'ala nas inna al-ghalibuna 'ala nas. Wato ita wannan al'umma iya abun da za ka yi shine ka yi ƙoƙari ka zama cikin mutanen da ake kyautata musu zato, wanda iya abun da suke hawa su yi shine a tsayawa akan al'amari na Allah. Me kake yi? Yaya rayuwarka take? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk abin da za ka yi na rayuwa ya zama na kayi attaching ɗin shi da lahiranka, kayi attaching duniyanka da lahiranka, saboda a duniyan ake samun lahira. Sai wani daga cikin masu hikima yake magana, yake cewa ai ita zuciya izamatal qalb, yake magana idan zuciya ta mutu, yake cewa zahabatir rahma. Idan zuciyanka ka bari ta mutu da abun sha'awan duniya, to kuma duk wani rahama da take da shi zai ɗauke. Haka yake cewa izamatal aqal, idan ka bari kuma kwakwalwanka ya tafi, ya ce zahabatul hikma, to babu wani hikima kuma da zai saura ma. Yace izamatal damir, ya ce zahaba kullu shay. Idan kuma ya zamana da rahaman da kwakwalwan duka ya zamana duk sun mutu, fi qulubihim maradun, zuciyar nan ta mutu ta lalace saboda ba ta samun abin da zai raya ta, shine menene? Tunatarwa irin wa'innan da ake yi. Ya zamana ƙwaƙwalwa tunanin ya tafi, sai ya zamana babu rahama, babu hikima a rayuwanka, sai ka zama dolo saboda babu addini a rayuwanka. To amma idan ka bari Allah subhanahu wa ta'ala ya zamana ka tuna Allah kullum, labarinka me kake yi? Allah. Me ka bari saboda shi? Allah. Saboda akwai ka'ida, nasullaha fa nasiyahum fadhkuruni azkurkum wala in shakartum la azidannakum. To haka abubuwan suke tafiya a ka'idance. In ka manta da Allah sai Allah ya barka da rayuwar da kake yi. In ka tuna Allah sai Allah ya zama yana cikin rayuwanka, saboda inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gama lafiya. Babanmu da yake ta hidima, Allah subhanahu wa ta'ala yadda rayuwarsa ta yi albarka, Allah sa a can ma albarka ne. Yadda yake hidimtawa addini ya zama abun koyi a cikin al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yawaita mana irinsu wanda suke taya shi hidima, irin su farin gwani da sauran 'yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa su, da kuma 'yan uwa da suke ba da lokutansu wajen ganin an zo an ƙarfafa masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukanmu a yi ƙarshe mai kyau. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul. Rufe ko faktubna ma'a shahidin. Na'am, akwai sanarwa wanda in yi farin gwani yayi zai rufe daga ba. Na?
Kai zaka da
Okay. Na wani masa na akwai ma abin nan huɗuba na Juma'a Wanda Sheikh zai gabatar a masallacin Sheikh Adam Mai Hula a Umar bin Khattab ko? Na'am, a nan Federal Locus Gombe insha Allah. Da dare kuma ina zai jijjiga mu? Da daddare kuma a nan insha Allah za a zo tsakanin Maghrib da Isha, nan ma akwai lecture wanda Sheikh zai gabatar. Jibi fa zai iso ne? Ok, to jibi da shi da Sheikh Hamis Nasidi Abu Awab, in Allah ya kai mu, da alaran mafarin gwani. Jibi fa?
Jibi akwai wa'azin ƙasa.
To za to mu yi addu'a. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا أتمم لنا نورنا فاغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.